To fa, bincike ya nuna 'yan Najeriya su ne na shida ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe farin ciki a duk duniya. Waɗanda ba su sani ba, an saki list ɗin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe shiga farin ciki a duk duniya. Sannan kuma an saki list ɗin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe shiga baƙin ciki da tashin hankali a duk duniya. Kafin mu shiga cikin labarin, wannan shine complete list ɗin, bara ne zoom na sama ku gani. Idan kun kula, can sama akwai Dominican Republic, Sri Lanka, Tanzania, Panama, Malaysia, sai Najeriya ta shida. Sai kuma sauran ƙasashen da ke take mana baya. Idan mu koma can ƙasa, wato ƙasashen da suke cikin tashin hankali, depression da kuma matsalar rayuwa su ne: akwai Uzbekistan, sannan akwai United Kingdom, South Africa, Brazil da kuma Tajikistan. Nan kuma a nan shine iya adadin mutanen da suke cikin damuwa a kowace ƙasa, wato percentage distressed or struggling. Ba tare ɓata lokaci ba, suka ce a Najeriya kaso 17 cikin 100 ne kaɗai suke cikin damuwa da matsalolin rayuwa. Abubuwan da suka danganci damuwa, depression da kuma sauran abubuwa makamancin haka. Haka zalika, ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe yawan masu matsalar ƙwaƙwalwa sun haɗa da United Kingdom, South Africa, Brazil, Australia da sauransu. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin da gaske kashi 83 na 'yan Najeriya suna cikin walwala, farin ciki da kuma jin daɗi? Maɗi a comment section, Allah sa mu dace.